Daraja kenan da ɗaukaka. Kana son duk wani abin da kake gaji daga manzon Allah ya fito. Su kuma abin daraja ne da ɗaukaka a wajensu su rawaito mana abin da manzon Allah ya faɗa, don ba mu rayu da shi ba, mu rayu tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da ake na ibada gashi nan komai yana nan, ba abin da ya bata, ba abin da ya buya, sai dai in kai kiwo yayi ko ka bar shi ka je ka ɗauko wani abin daban, to shine kai maka. An fahimta? Saboda babu yadda za a yi a cikin rayuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani waliyin Allah kenan har ana da kasa. In akwai, bai kama kafar sayyidina Abubakar ba ko wane ne. In akwai, bai kama kafar Sayyidina Umar ba. In akwai, bai kama kafar Sayyidina Usman, Aliyu, Nana Aisha, na da Fatima, na Hafsa, duk waɗannan su ne waliyan Allah a safin farko, su ne gaba da kowa. To duk wanda ya ja da su yana ja da Allah, yasa ba za ka taba ganin ya ci nasara ba, kuma ba za ka taba ganin ya samu kwanciyar hankali ba wallahi. Duk wanda ya san tarihin shi a ya sani ba ran da suka taba cin nasara, ba ran da suka taba samun kwanciyar hankali, kuma babu inda suka taba shiga suka yi yaki suka tabbatar da addinin musulunci. Jihadin su duk ya za su takura ma Ahlus sunna. Me yasa? Saboda an zo an rusa musu majusancin su. To hijabin da ke tsakaninmu da zamanin manzon Allah hijabin zamani ne, ba a haife mu ba. Ya za a yi musamman abin da manzon Allah ya taho da shi ta hanyar suwa? Wanda ya ji shi zai faɗa, wanda ya ji shi zai faɗa har ya zo ya kawo kanka wajenka. To duk wanda ya zo ya fara sukan da ya zo kanka ɗin nan, waye karantar da kai? Malamin ka wane ne ma? Har aje Maliku, har aje. To duk wanda ya fara suka a nan ba nan yake nufi ba, a ba nan yake nufi. Don yannan yake nufi, na ruwan shi da kai, ya buge kai gashi, ina ruwan shi da kai, ina ruwan shi da kai. Wallahi duk wanda ya fara daga nan ba nan yake nufi ba, wallahi can yake so ya rusa. In bai rusa wannan ba, ba yadda zai yi da kai. Riwaya ta inganta, sayyidina manzo Allah ce sayyidina Abubakar Allah alquran izhuma fi thaniya ithnain izhuma fil ghari hal antum tarikun li sahabi. Manzo Allah ya yabi sayyidina Abubakar, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, alaikum bil ladaini min ba'di. Duk wannan suna nan kuma a ce sayyidina Abubakar. To shi yasa bar a rusa su tun daga farko ma. Ana fara rusa nan can ake nufin a rusa ke. To shi yasa ba su cikin kwanciyar hankali har abada, saboda wani Allah ya yi wannan alkawari. Ba haka ba ne ba? To hijabun zamaniyyun kenan, babu yadda za ka yi ka samu wannan sai ta hanyar an wannan ya karanta, wannan ya rawaito, wannan ya karanta abin da zai karanta, ya yi rayuwarsa shekara 100 ne, mutuwa zai yi. Wayanda aka karanta din suka ɗauka ɗin amana ce a hannunsu, su ma za su yi. Haka aka yi har al'amari ya zo ya kai wajenmu. Haka za a yi ta yi har al'amari ya zo har a zo a ne da kasa ta hanyar waya. Haka ake. An fahimta? To sa'an nan hijabi kenan zamani na farko. Sa'an nan hijabi bigiri. Muna zaune nan yanzu babu wanda zai san abin da ke faruwa a gidansu ko unguwansu, saboda tsakaninka da gidanku yanzu akwai hijabi na lokaci na bigiri. Kana nan ba za ka yi sanin abin da ke can ba, kana can ba za ka yi sanin abin da ke nan ba. An fahimta? To sa'an nan hijabi kuma na gaba, mustaqbal. Me waye san abin da zai fito zai zo? Waye san abin da zai zo gaba? To sai Allah madaukakin sarki ya tara dukka baki ɗaya ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyan wa ma kunta ladaihim iz yahtasimuna wa ma kunta wa ma kunta wa ma kunta. Baka nan lokacin, ya aka yi ka sani? Har duniya duka suka ɗauki alkur'ani, aka rasa yadda za a yi da alkur'ani, har aka gaji aka hakuwar cewa alkur'ani shine littafin shari'a. Allah ne sanar da shi. Bai taba shiga makaranta ba, bai taba koyi rubutu ba, bai taba yin kaza kaza ba. Ya kawo littafin da duniya duk baki ɗaya ya rusa Kisra, ya rusa Kaisar. Banda Allah ya yi mishi wannan. To sa'an nan zamani na gaba kuma Allah ya nuna mishi ga abin da zai zo ya faru.
Ga abin da zai zo ya faru. Ya tsaya ya karanta da sahabbansa, amma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyama. Ba haka suka faɗa ba? To abin da ke faruwa kuma baya na wajen sai Allah ya faɗa mishi. Allah ya ƙara masa abin da duk makhlukai ba su taɓa sanin wannan ba. Yanzu na sa abin da ke cikin ranka, na sa abin da ke cikin zuciyarka, ka sa abin da ke cikin zuciyata. Wani sirri ne Allah ajiye wajen saboda na iya na rayu da kai, kai iya ka rayu da ni. Na san cikin zuciyarka makiyina ne kai, zagina kake yi. Rashin wannan sani, a me yasa nake iya zama da kai? Me yasa kake iya zama da ni? Wannan Allah wani sirri ne Allah ya kiyaye. To tunda bai fito ba, ya zan yi da kai? Ya za ka yi da ni? To sai Allah ya fada wa manzo Allah, wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu. Allah ya fada masa kuma ya fada musu kuma ba wanda ya musu. Ba haka yake ba? To shi yasa hijabi zamani na gaba, hijabin makani, hijabi zamani da ke zuwa, Allah ya faɗa masa duk abin da zai shi ma ya tashi ya tsaya daga sallar asuba, ya faɗa musu, ya faɗa musu azhar, la'asar, magariba, ya faɗa musu, ya ba su labarin ma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyamati, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Kowane ne kai, sai dai ka ce kai hankalinka ba zai ɗauki wannan ba, sannu je ka hankalinka kar ya ɗauka. A to me ya za a yi da shi? Amma ka kore abu, a ƙarya kake. Sai daga ce kai hankalinka ba zai ɗauka ba. Amma ka kore abu, mutane su zauna, wane ya rawaito, wane sunan shi kaza, uban shi ne kaza, ba komai a tantance a fitar. Da lokacin za ka rusa wannan, ai ka rusa kanka. Ka rusa, ba wanda ya taba yi ma ya ci nasara. Ba wanda ya taba jayayya da sahabban manzon Allah ya ci nasara. Don su ne manya-manyan waliyan Allah. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Abubakar, sai Umar, sai Usman, sai Ali. Sa'annan sahabban manzon Allah duka manya-manyan waliyan Allah kenan. Kuma ka zo kai da wa kake farawa ma? Da Abubakar kake farawa? Kai da kanka ka san shedan ya kai ka ya baro. Ba za ka taba cin nasara ba. Don rayuwar da suka yi har suka gama, Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da su, ya karɓe su, ya yabe su, kai ka zo ka ce a'a. To ya za a yi da kai kenan? Allah ya sauke.